Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 65. Shi ko ba falo ya tsaya ba, sannan ba a tsakar gida ba, sai da ya buɗe gidan ya fita waje sannan ya kira Tahir. Tahir da ya gama fusata yana ɗaukan kiran ya fara faɗin, "Kai, amma dai ɗan wulaƙanci ne Sadiq. Da na yi me kuma, Ɗahiru?" Tahir ne ya kasa magana saboda haushi, cikin kulwa ya ce, "Ban sani ba. Na ce ban sani ba. Ka manta ka ce za ka kira ɗazu? Yanzu ma kira nawa ne maka baka ɗauka ba?" Sadiq ya ce, "Ina wani abu ne sanda ka kira ni yanzu, sanda ka kira ni ɗazu. Yanzu kuma ai na faɗa maka uzurina ko?" Tahir ya ce, "Lallai Sadiq, me ka koma yi a Zaria?" Sadiq ne ya shiru kafin ya ce, "Me kuwa, karatu da aiki mana." Domin dama tun da ya riƙa ganin kiran Tahir akai-akai, a ransa ya san ya ji labarin dawowarsa Zaria. Cikin son sanin wani abu Tahir ya ce, "Amma shi ne baka gaya min ba, Sadiq?" Sadiq ya ce, "Gashi yanzu ina faɗa maka." Sauke numfashi ya kafin ya ce, "Anti Surayya ce ta kira ni." Nan ya shiga gaya mishi duk yanda suka yi da ita. Ya ƙara ce da faɗin, "Sadiq, ka tabbata ba domin Asiya ka dawo Zaria ba?" Sadiq ne ya ce, "Wata Asiyar kuma? Akwai wani abu tsakanina da ita ne yanzu?" Tahir ya ce, "Babu, amma kuma dawowarka garin shi ma baya cikin tsarin da muka yi magana a kai." Sadiq ne ya shiru kafin ya ce, "Tahir, aiki na samu, kuma tunda na samu wannan damar sai na ƙara wata damar ta ci gaba da karatu." "Shikenan, amma ka kula, Anti Surayya ta ce ka sauya hali, sannan ta umarce ni da na saka ido a kanka." Sadiq cikin halin koyon kula ya ce, "To ka yi mata abin da ta saka mana, babu matsala. Ni ba ni da matsala da ita." Tahir na dariya ce, "Har da labarin wannan zabiyar na bata." Sadiq ya ce, "Duk ka yi daidai." Tahir ya ce, "Ka ce mana in ba tsoro ba, na gaya mata." Sadiq ya ce, "Ni cikakken namiji ne, kuma tsoro ba shi da gurbi a wajen cikakkun maza, Tahir." Tahir ne ya sheƙe da dariya lokaci ɗaya yana faɗin, "Namiji maza kenan." Sadiq ya yi murmushi kafin ya ce, "Tahir, mu kwana lafiya." Tahir ne ya saurin tare shi da faɗin, "To a ina kake zaune yanzu?" Sadiq ya ce, "Nan kusa da kamfani na samu wani wajen zama saboda ya fi kusa." Duk yadda Tahir ya so ya gano wani abu, sai da Sadiq ya san yadda ya suka rabu lafiya ba tare da ya gane wani abu ba. Sadaf sadaf kamar mara gaskiya ya koma ɗaki ya rufe ƙofa. Hasiya ya fara leƙawa ya ga ta samu bacci. Ƙarasa shiga ɗakin ya shiga banɗaki ya kama ruwa sannan ya fito. Ya sauya kaya zuwa jallabiya. Ya koma falo bayan ya ƙara gyara ma Hasiya kwanciya, saboda saura kaɗan ta faɗo daga kan gadon. Akan doguwar kujerar da ya saba kwana ya kwanta, ya faɗa tunani bayan ya yi matashi da hannayensa. Tunanin makomar wannan ɓoyayyiyar rayuwar tasa yake yi. Yana da tabbacin yadda babbar yaya ta fara zargin sa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba sai ta binciko komai. Kuma faruwa hakan daidai yake da tarwatsewar komai ba tare da ya shirya ba. Ya zama dole ya wani abu saboda ɗauke musu hankali daga ƙara munana zargin da suke a kansa. Sultana ce ta faɗo masa a rai, sai kuma ya ga tabbas ita ce makaminsa a daidai wannan lokacin. Da ita zai yi amfani ya nuna musu cewa bai sauya ba. Bayan rayuwar da suka san shi da ita, bai yi wata rayuwar da suke zargin sa a kai ba. Ya tuna tun da ya bar garin sau ɗaya ya kira ta a waya, shi ma zai yi magana da Umma. Ya kira wayarta a kashe, sai ya kira Sultana ya ce ta kai mata. Tun daga kuma ranar bai ƙara kiranta ba, amma yana ganin saƙonta akai-akai duk da ya san duk saka ta ake yi. Ta riƙa masa waɗannan saƙunan iskancin. Sannan ya ga maganar ta a WhatsApp, duk da shi sai ya sati bai buɗe data ba. Shi kafafen sada zumunta ba su cika damunsa ba. Tahir ya yi ya yi har ya gaji, ya fahimci ba ra'ayinsa ba ne. Da wannan tunanin ya tashi. Yau wajen aiki zai je tunda bai da shiga makaranta. Shi yasa da wuri ya fita, tea kawai ya sha ya fita. Ya bar plate ɗin da ya ɗan ci ƙwai a ciki. Sai da ya je wajen aikinsa yana sannan ya kira Sultana bayan ya duba lokaci ya ga sun dawo daga makaranta. Sai ga Sadiq ya daddage yana yi ma Sultana hira, wanda yake da yaƙinin 'yan saka ido duk za su ji labari. Kamar ya sani kowacce Na yawan kiranta suna tambayar ta, kuna waya da Sadiq? Ranar sun samu labari mai daɗi, ta sanar da su ya kira ta sun sha hira. Daga ranar kullum sai ya kira ta in yana wajen aiki, duk da dai hirar tasu ta karatu da tambayar gida ne. Amma tabbas hasashensa ya yi tasiri. Surayya da kanta ta kira shi ta nemi shi yau. Wai ya shiga hannu sai yanda suka ga dama da shi. Dariya ya riƙa yi a ransa yana faɗin, na shiga hannu ko kun shiga hannu. Har su Umma suna samun labarin kowa sai ya ji daɗin jin Sadiq yanzu yana nuna da gaske yana son Sultana. Sai kuma magana komawa sa Zaria ta bar tunanin kowa. Suka koma bin su da fatan alkhairi tare da ƙara koya ma Sultana dabarun zamantakewa. Sadiq yana waya da Abba sosai tare da mutanen shinkafa, amma sai in baya tare da Asiya, saboda gudun tsautsayi ma kashe wayarsa yake da zarar ya dawo gidan. Ana cikin haka ne Abba ya kira shi da maganar Salima da ɗan abokin kasuwancinsa Alhaji Jibril. Tunda haɗin da ya so na Sadiq bai samu ba, ya ba Mubarak izinin ya zo ya nemi ɗaya daga cikin 'ya'yansa. Sadiq ya ji daɗin maganar sosai. A cikin kuma satin Mubarak ya zo ganin Salima bayan Abba ya kira Umma da Mama ya sanar da su komai. Ba a samu matsala ta ɓangaren kowa ba, sai Salima ta fara complain ɗin cewa ita karatu za ta ci gaba tunda suna zana jarabawa fita ne daga sakandare. Mama ta kira sauran 'ya'yan 'yan ɗakin su, su Sa'ima suka shige da ita suna mata faɗan. Ta shiga hankalinta, ga Sultana nan ƙanwar bayanta za ta yi aure, amma ita ta samu tana wani iskanci. Duk yadda ta nuna ba ta so sai da suka tirsasa ta ta amshi maganar Mubarak. Har Sakina na faɗin ba ta da tunani ne, ba gwara ta yi ta riga Sultana aure ba. Tana dai ji tana kuma gani Sadiq ɗin baya son auren Sultana, amma uwarsa da 'yan uwansa sun kafe sai an yi saboda sun san amfanin su. Kuma da ba sa son Sadiq ɗin ya auri wata, da ba dan ba sa son Sadiq ya auri wata daga waje ne suke haka. Ƙananan maganganu suna ta tashi duk da ga junansu ba sa nuna 'yan ubanci, amma akwai wannan kishin tsakanin 'ya'yan da suka haɗa uba ɗaya. Salima ba ta da mafita illa na amincewa Mubarak, sannan da ya zo suka samu lokaci suka gana, sai ta ga za ta yi aurensa domin shi ma 80% ya yi daidai da ra'ayinta kamar yadda shi ma ta yi masa daidai 100%. Hajiya Murjanatu ba ta so wannan haɗin ba saboda a cewar ta ba tsaran juna ba ne shi da Alhaji Suleimanu, kuma tana da tabbacin ba domin Allah zai haɗa auren ba. Da nuna rashin amincewarta har ikirarin sakinta ya yi, kuma shi ma Mubarak ɗin ya nuna mata yana so. Sannan da shawarar yaranta da na 'yan uwanta sai ta koma ta yi shiru kawai, tunda ba ta da ta cewa. Da kansa ya shirya ya je Zaria wajen 'yan uwansa ya faɗa musu cewa zai kira su in lokacin neman auren ya taso. Hajiya Murjanatu tana mamakin irin zumunci na gidan mijinta da babu ruwansa kowa da kowa da kowa, da ba ruwan kowa da kowa. Ita kanta ta jima rabonta da garin Zaria da sunan wani sha'ani. Su ma ba sa zuwa ballantana matansu da 'ya'yansu. Hana rantsuwa ta san iyalan Alhaji Tanko da 'ya'yansa sai Gwaggo Saratu, ita gwara ita tana ɗan zumuncin kaɗan. Hajiya Halima ta gari Ikko kuwa ba su haɗuwarsu ba su wuce sau 5 ba. Ita fa tun wata rasuwar ƙanin babansu da aka yi ta yawo da cewar dalilin 'yar da ya haifa mai farar ƙafa ce ta sanadiyyar karayar arzikinsa da mutuwarsa, ba ta ƙara ganin Hajiya Halimar ba. Su kansu yaran nasu ba su san kowa ba domin da wayansu bai wuce sau ɗaya suka taɓa zuwa garin da wayansu ba. In ta masa magana sai ya ce shi yana ji da aiki ga kuma ɗawainiya. Yara kuma suna karatu. In ta ce ita ya bar ta ta riƙa zuwa sai ya ce a'a ba za ta je ba. Rabonta da Zaria tun auren ɗiyar ƙaninsa Saminu wajen shekaru 4 kenan. Ita tana ma so ta yi masa maganar 'ya'yan ɗan uwansu da ya rasu da yarinyar da aka ce tana da farar ƙafa. Sai ta manta tunda dai ita bata ƙara jin labarinsu ba. Abin na ranta yana dawowa da daddare bayan ta shigar masa da abinci ta yi mishi sannu da zuwa.
Tana zaune a gefensa ta ce magana auren Mubarak ɗin. Yanzu a ina aka tsaya? Yana gyaɗa kai ya ce in dai suka fahimci juna me za mu jira? Hajiya Murjani ta ce haka ne, to Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Su waye za su neman auren? Kai tsaye ya ce Alhaji Tanko da Saminu mana. Ina da wasu ‘'yan uwan da suka fi su ne? Murmushi ce kafin ta ce baka da shi kam tunda duk sun rasu. Ya ma sunan wannan wanda ya taɓa rasuwa? Ka ce min ya haifi wata yarinya mai farar ƙafa sai da ta talauta shi. Sannan ta yi sanadiyyar mutuwarsa. Sai da ya sha ruwa sosai sannan ya miƙa mata kofin yana faɗin Mamman kenan kike magana. Da sauri ta ce yauwa shi, wai ina labarin iyalansa da matarsa ne? Alhaji Jibril ne ya taɓe baki kafin ya ce ina zan sani. Ni dai can kwanaki na ji Alhaji Tanko na magana yarinyar ta sake wani auren. Kuma wai ita uwar tata ta koma garinsu. Hajiya Murjani ta ce ina ne garin nasu? Cikin ƙaramin tsaki ya ce Bafulatanar riga ce. Na manta sunan garin, yaran kamar su huɗu ne. Ina ji sauran biyu suka yi aure. Ita mai farar ƙafa ce aka ce aurenta uku, duk wanda ta aura sai ta talauta shi. Wani ma an ce da ƙyar ya rayu. Cikin tausayi ta ce Allah sarki. Kuma ai da laifinku, ai haƙƙinku ne ku kula da su bayan ƙasa ta rufe idanuwansa. Cikin zaro ido ya kalle ta kafin ya ce uban waye zai ɗaukan ma kansa masifa, ko Tanko da suke uwa da ubansu bai ɗaukan ma kansa ba ballantana wani ni. Ke ana gaya miki yarinyar sai a hankali kina wata magana ta daban. Hajiya Murjani ta ce amma ai babu wata farar ƙafa a addini. Abban Zahra camfi ne da kuma rashin tauhidi. Kallon ta ya daga sama har ƙasa kafin ya taɓe baki ya ce za ta ƙara magana ya ɗaga mata hannu lokaci ɗaya yana miƙewa ya shige ciki ya bar ta nan zaune. Da kallo ta bi shi kafin ta sauke numfashi. A cikin ranta sai ta ji tausayin wannan yarinya, Allah kaɗai ya san halin tsaka mai wuyar da take fuskanta a wajen mutane. Abu kamar wasa sai gashi watan waliyan Mubarak suka je har Gusau gidan Alhaji Suleiman suka yi ma Mubarak tambaya aure. Su Baba Sammani suka ba su Salima a matsayin mata. Sai dai ba a tsaida lokaci ba tunda Mubarak na gini. Sai aka saka nan da shekara 1.5 kafin na Sultana da Sadiq kenan. Alhaji Jibril ya fi kowa jin daɗin wannan labarin. Bakinsa har kunne yana ta shi wa Mubarak albarka. Alhaji Tanko da suka dawo nan Kaduna gidan Alhaji Jibril faɗi yake yi. Jiba ina ka haɗu da wannan ahalin masu kuɗi haka? Alhaji Jibril ne ya dariya kawai bai ce komai ba. Shi ko Saminu faɗi yake yi. Ni dai ko akwai ƙanwarta sai Nasiru shi ma ya nema. Alhaji Jibril ne ya dariya kafin ya ce shege Saminu, har yanzu baka daina son abin duniya ba ko? Shi ma yana dariya ce yaya kai ma fa na san ka. Baka ƙwai sai da zakara. Dariya ya bushe da shi kafin ya ce ka san ni sosai Saminu. Suna wannan hirar ne a falon Alhaji Jibril bayan sun dawo daga Gusau da labarin irin 19 ta arzikin da aka yi musu a can. Su ko sauran 'yan uwan Salima mata 'yan ɗakin Umma da suka ji labari sai suka ce me yasa ba a haɗe da na Sadiq da Sultana ba. Umma ta ce ita ma sai da ta yi wannan tunanin. Amma ganin kamar mama ta fi son a fara yin na Salima shi yasa ba ta ce komai ba. Su ma ta ce su bi maganar da fatan alheri kada su furta komai. Inna ni ko sai shiri take tana murna za ta aurar da jikoki uku a lokaci ɗaya bata ga ta zama ba. Da abin da ta samu sai ta ɓoye ta ce na hidimar bikin magajin gida da Sultana ne. Sai kuma Salima ta ce musu kiɗan Sai kuma Salima ta ce masu kiɗan ƙwarya har bakin gate sai sun cika gida. Su san wannan bikin fa na jikokinta ne. Mama wanda ya zauna da ita ballantana ya sanar da ita ba rana ɗaya za a yi auren ba. Domin ita zata take yi duk rana ɗaya za a yi bikin. To.